Bakar ɗabi'a babu kyawu, gwara mu jefarta.
Kuna ji ku? Na ji daɗi da muka taru a nan. Wato, jiya a kan idona Alhaji ya shigo da kuɗi. Da ya shigo ya zauna ina cinsa ya lissafa su. Ashe kuɗin wani bashi ne aka karɓa, miliyoyin kuɗi ba, wani biyan bashi aka masa. Kuma a nan ɗakin ya ajiye ta. Saboda haka yanzu zan shiga zan ɗauko.
Kawai ka shiga ka je ka kwaso mana su. Mu je mu raba.
Gaskiya dai wannan shawarar ta yi yaya.
Ai kaji.
Kawai ta yi.
Na dukkanin abin da ka tsara da bugagge sai ka ga shirme a ciki. Ka ji wata magana da yake
To me ya rage yanzu?
In ga dai yanzu bari in shiga in ɗauko kuɗin nan.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Arziki ya zo.
Millions of nairas. Saboda haka yanzu za mu fita kawai mu je can, mu fita mu tare mai napep kawai. Ba don ba maganar mu tsaya mu sauraron mota ko wani abu.
Kun ga yanzu mu hanzarta mu tafi kada wannan munafukar yarinyar ta dawo.
Don ku tana kan hanya. Ku tashi mu tafi.
Hello, boss. Yawa boss. Boss, mun fito fa. Mun fito fa, ka gani ma yanzu ban ɗaki nake zan ɗan zagaya nake waya nan da kai saboda in tabbatar maka da gamu nan mun fito. Eh, kar a samu ala. Kar ka damu, kar ka damu wannan 50-50 za mu yi, kar ka damu wannan. Da Allah kar a samu ala. Kana ji so nake ma saboda aikin ya tafi mana successful, kana ji a ɓalla mutum ɗaya a cikin mu. Eh, a ɓalla shi ko a hannu ko a ƙafa. Eh, ga mu nan. Da Allah kar a samu ala. Ok, to shikenan. Kai, ina gaya ma abin ɗaki ma fa nake fa zafi gaba ɗaya takura mun fa. Kawai tsabar kawai dai ba na so a samu in ta fashe da matsala. Ok, to ba damuwa. To ga mu nan.
Dakon.
Sai mai gida.
Jagon.
Sai mai gida.
My own.
Sandar mandal.
Jakabusa.
Sai mai gida. Ƙara lafiya.
Allah ya kawo ba mu ba kiɗan general. Aiki ya samu kuma ba na son nawa. Ba na son wasa a cikin wannan aiki. A iya taku. Aiki ne za mu je za mu karɓi wasu kuɗaɗe masu nauyi.
An gama mai gida. Irin su muke so mai
Don haka jagwal.
Ba wahala mai gida.
A cire imani.
Ba matsala mai gida.
A cire rigar imanin nan an da a sata.
An gama mai gida.
Madalla. Inda rabbana.
Ai ba wahala.
Inda Fadima.
Ba wahala.
Madalla. Hayya. Na hana ku wannan shaye-shayen kun ji ko?
Bakar ɗabi'a babu kyau.
To.
To ga wasu ƙwararrun teloli da suka yi fice wajen ɗinka wa amare da kuma 'yan mata ɗinkuna design design kamar irin su riga da siket, dogon riga, riga da zani, buba, abaya. Kai abin dai sai Alasan barka duka dai a wannan shagon. Kuma samari ba a bar ku a baya ba, maza ku hanzarta ku ga design irin naku na 'yan kwalisa.
Ɗinki, ɗinki, muna nan muna ta bala'i, muna aiki a shagon ɗinki. Ogana yana ta bala'i, dan ina da keke a ɗaki. Tsaya ku ji ni kowane ɗinki.
A kuma dai wannan shagon suna sai da uniform na 'yan makaranta farashin sauƙi, a kuma ɗinka maka a wannan shagon babu je ka ka dawo. Za ku iya samun wannan shagon a cikin ƙaramar hukumar Wudil, kusa da ƙofar Kara ta cikin gari, kusa da inda Lashi Mage, ko kuma ku tuntuɓe mu a lambar waya kamar haka.
Dan ni ɗinki na da kuke gani fa, wallahi Allah is very special. Dan na mafati na ma Aisha Hafsa ga mai gida yarinyar Masha. Hollandis super dan ba sa ɗinka yar gada galli. Bana yan takin ba ƙananan shadda masu tsada ne irin na Bamalli. Mai shayi, biredi, sannan ka kaɗa mun kwai.
Bakar ɗabi'a babu kyawu gwara.
Assalamu alaikum. Alhaji? Ya na ganka a falo? Lafiya?
Eh wallahi, tunda na dawo daga sallar asuba na ɗan gida sai kuma bacci ya ɗauke ni. Yanzu ma so nake a ɗan samu na watsa ruwa domin yau ina jin ma ba inda zan je gaskiya.
Alhaji, kana so dai ka ce min baccin nan bai ishe ka ba?
Eh gaskiya baccin nan bai ishe ni ba. Ke dai abin da nake so da ke yanzu, ki je ki samu ruwan nan na wanka kafin nan na zo na ci abinci tukun. Sai in koma bacci na.
To dama ina so idan na gama haɗa maka zan je wajen Hajiya Bilki. Na kwana biyu ban je wurin ta ba.
To shikenan ba damuwa, je ki samu ruwan wanka.
Sun daina kairi suna ta sharri suna ta makirci.
Kuma ga abinci a falo a ajiye ba kowa a gida? Yanzu haka Hajiya ce ta zo ta ajiye abincin nan. Ta tafi wani gurin nata daban. Ai ko dama wallahi yunwa nake ji. Bari kawai na gyara masa zama, idan ya so in ta zo ta sako wani. Abin da nake so ma kenan kuwa. Masha Allah. Dan ba ma wani tsari zan bi ba.
Daman kai ne a gida?
Alhaji.
Daman sallamar da nake ji kai ne?
Ban ji ka ba Alhaji.
Ina A'a ba ta nan, ta ɗan fita ne.
Hajjin tana ciki ne?
Ta je gidan Hajiya Bilki ne? Ta je biki ne za ta dawo.
Ta yi sake ya?
Eh.
To Allah ya da ita lafiya.
Amin amin. Amin amin.
Alhaji, kada dai abincin ka na ɗauka na ciki nake ci.
A'a ba komai ai Bala. Kar ka damu, idan ma bai isa ba sai in ta dawo sai ta dafa wani. Ba komai damuwa. Abin da nake so da kai, daman zan aike ka gidan manaja.
Za ka karɓo min saƙo a wajensa.
Eh.
Amma ka ƙarasa cin abincin, bari in shiga in fita tukuna.
To shi kenan Alhaji, sai ka dawo ɗin. Allah.
Bala, ka gama cin abincin ne? Ah, subhanallah. Bala? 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 Me haka? Umar kai! Umar da gani! Umar! Kana ina ne?
Alhaji, Alhaji, me ke faruwa? Subhanallah.
Ina motar nan ne?
Bara kai shi.
To ɗauke mu.
Bara kai shi.
Bakar ɗabi'a babu kyau.
To jama'a, albishirinku, albishirinku, ga wani ƙayataccen shago mai suna Fulani Electrical. Wani shago ne da ya yi fice wajen kawo muku kayan electrical kamar irin su Godwire, electrical store, clipper, socket, glove da kuma lamfoda, dukkaninsu farashin sauƙi. A kuma dai wannan shagon suna yin POS, ka turo ko kuma a tura maka. Babu wala-wala ba kuma walle-walle. Duka za ku iya samun su a jihar Kano, cikin ƙaramar hukumar Wudil, daidai titin Utai, kusa da babban asibiti. Za ku ga signboard ɗinmu kamar haka.
Ko kuma ku tuntuɓe mu a lambar waya kamar haka:
081 67 77 72 40 ko kuma 070 46 08 90 82. Muna jiran ku, kwastoma.
Ina kiran ku, ku zo dukanku ku buɗe kunnanku.
Insha Allah ba matsala, za ki samu karɓa, kin ji. Ina wakilinta?
Alhajin bai ƙaraso ba, yana hanya.
Dokta, don Allah akwai wani taimako da nake so ka mun.
Wanne iri ba?
To alluran suma nake so ka mun don ba na son haɗa ido da mijina.
Allurar suma kuwa?
Eh, doctor.
Ai ba allurar suma, sai dai allurar bacci. Me yasa?
To kawai ban son haɗa ido da mijina ne, don Allah ka mun.
Ba ma yi in ba ta kama ba.
Doctor, da dalili yasa na ce ka mun, don Allah.
Kin ga za ki koya min aiki ne?
Don Allah doctor ka tsaya.
Gaskiya ba zan iya ba.
Doctor, don Allah ka siya. Doctor. Doctor. Doctor, don Allah.
Assalamu alaikum. Bala, sannu ko?
Assalam. Sannu.
Sannu Bala. Ya jikin naka? Amma dai da sauƙi ko? To Allah ya sauƙi.
Amma fa an auna arziki. Kai. Poison. Allah ya kiyaye. Ya salam.
‘Ya'yan Alhaji, ƙanan Alhaji, matar Alhaji sun ɗauke duniya sun manta lashira, bakar ɗabi'a su kai yi ɗaukawa. Sun daina kairi suna ta sharri suna ta makirci. Ina gaya muku ku dinga kairi, bakar ɗabi'a gwara ku ƙyale ta.
Allah ki haƙuri, ki daina wannan kukan, komai zai daidaita in Allah ya yarda.
Ba abin da za ku gaya mu. Me kika nema ba kika rasa a gidan nan? Hadda za ke za a haɗa baki da ke ki ga wai a kashe ni. Saboda son zuciya irin naku. Ku kalle ku. Abinci safe, rana, dare, ba abin da ku ya rage ku a ciki. Makaranta na sa ku. Kai yanzu Faisal, da kai za a haɗa baki da kai a cutar da ni. Yaushe ka dawo daga waje daga karatunka?
Wallahi Alhaji, son zuciya ce da kuma son in samu ɗan kashe.
To ai shikenan, za ka samu ka ɓata.
Hajiya, ba abin da zaki gaya mun, kukanki ba zai ƙara miki komai ba a gare ni. Ba abin da zaki gaya mun, tunda da ke za a haɗa baki da ke a kashe ni, wai a ga bayana. Har a baki magani ki zuba min abincin ci don in mutu. Kalle ka, kalle ka, kai ma ka je ka karye.
Allah Alhaji, tsautsayi ne aka tare ma ka shi kuɗin da muka ɗauka. Alhaji, ka mana afuwa dan Allah.
Alhaji, Alhaji, ka yi haƙuri, wallahi dukkanin abin da ka ce mu yi yanzu za mu yi. Alhaji, san zuciya ne da sharrin shaiɗan, ai mana aikin gafara Alhaji.
Ba abin da za ku gaya mun ba na gamsu da shi. Ba ku yi ladama ba, ba ku yi ladama ba kwata-kwata. Allah sarki, wannan ya sa kun tuna min da mahaifiyarku. Da Allah ya sa tana raye, duk da wannan wahalar rayuwar ma da ban shiga ba.
Allah ji kan mama.
Amma gashi nan, na tsaya na biyo son zuciyata na auro ki, domin me? In ki kowa ya kalle ki ya san cewar ai ba 'ya'yanki ba ne.
Alhaji, Alhaji, dukkanin abin da ka ce mu yi yanzu za mu yi. Alhaji, san zuciya ne da sharrin shaiɗan, ai mana aikin gafara Alhaji.
Daddy, dan girman Allah ka yi
Alhaji, dan Allah.
Ba abin da za ku gaya mun, ba na buƙatar ganin ku dukkan ku ɗaya bayan ɗaya sai kun fice min daga gidana. Hajiya, ba na buƙatar wannan kukan naki, ni abin da nake so yanzu ki tattara ina ki ina ki ki fita, na sake ki daga gidan nan. Ba na buƙatar ganin ki. Na sake ki.
Alhaji, wallahi
Ba abin da za ki gaya min da shi, ki daina mun wannan kukan.
Alhaji, Alhaji, na san na yi laifi, na yi kuskure. Ka yi haƙuri don Allah da Annabi, da abin da muka maka, da wanda ka sani da wanda baka sani ba. Kawu Bala ne ka mun magani ne ya ce in sa maka a cikin abincin ka din ka ci ka mutu. Sannan ka ga hatsarin motar nan ma da ya faru da ba kai ne aka yi ba. Sannan na shiga ciki.
To kin gani? Har abin da za a baki ki aikata a kan mijinki bai ki ladama ba sai da kika aikata shi, bayan nan zaki zo ki gaya mun. Me za ki gaya mun?
Daddy.
Saudatu na.
Daddy, ka yi haƙuri. Bai kamata rai ya ɓata hankali ya
Saudatu na. Ba na so ki rinka saka kanki a cikin wannan magana. Kin ga ki ƙaraci kukanki na munafurci, ba na so. Wannan ma
Na shiga uku, wai Allah na.
Ki tashi ki bar min gidana.
Daddy, dan Allah ka yi haƙuri. Bai kamata in rai ya ɓata hankali ya gushe ba.
Saudat. Saudat. Ba na son abin da raina zai zo ya ɓaci. In kina mun magana ba na son na yawaita tsayar da ke a cikin sabgogina. Amma ya ishe ki. Wannan abun ba haka za a bari ba. Ki tashi ki bar min gidana.
Daddy, ka yi haƙuri.
Tashi na ce ki bar min gidana. Zan sa waya yanzu in kira ma'aikata su fitan min da ke. Ina gaya miki ba kya ji ko?
Daddy, dan Allah ka yi haƙuri.
Umar! Kai Umar mai gadi!
Assalamu alaikum jama'a, ina 'yan mata 'yan kwalisa masu son birge samarinsu, to ga dama ta samu. Shagon Bashir Arha yana sai da ingantattun mayuka domin gyaran fata. Bai tsaya iya nan ba, yana sai da pampers na yara da kuma turarurruka domin feshewa zuwa gurin 'yan mata da kuma jakankuna na mata. Bai tsaya iya nan ba, akwai mayukan shafawa masu kyau masu ƙanshi. Shagon Bashir Arha, design design takalma masu kyau masu ƙwari na maza da kuma na mata. Kada ku bari a baku labari wannan ƙayataccen shago. Ina 'yan mata da zawarawa da matan aure, ku hanzarta zuwa shagon Bashir Arha domin siyan dogayen riguna na mata. Ina matar auren da take so ta hana mai gidanta fita, to ta hanzarta zuwa shagon Bashir Arha domin zaɓar hajarta. Wannan mayukan da kuke gani ba sa lalata fata, suna sa fata ta yi kyau ta yi laushi. Ke ma mai jego, ke ma ba a barki a baya ba. Akwai rigunan jarirai, wannan ta maza ce, ga kuma ta mata, dukkanin su farahin sauƙi.
Jama'a, suna na Bai Azumi. Kamar yadda kuka sani, shagon Bashir Arha ba iya nan kawai ya tsaya ba, yana da biyu kyawawa masu kyau da inganci. Samari da matasa masu son burge 'yan matansu da ƙananan kaya, wanka na ƙetare na zan gani dai shagon Bashir Arha za ku samu riguna da wanduna kyawawa da takalmi masu inganci masu quality wanda za ku daɗe kuna mora cikin farashi mai sauƙi. Abokin ya haɗo wannan kayan.
Za ku iya samun ma jihar Kano cikin ƙaramar hukumar Wudil, ƙofar kira ta cikin gari, kusa da ɗan Wudil mai downloading. Ko kuma ku tuntuɓe mu a wannan lambar waya kamar haka: 070 37 07.
88 55 ko kuma 090 14 15 78 57.